Ƙasar Saudi Arabia ta yi marhabin da shirin Amurka na ganin an ɗauki matakan bai ɗaya tsakanin ƙasashe domin kawo illa ga barazanar ƙasar Iran ta hanyar sanya takunkumi kan ƙasashen da ke cinikayya da ƙasar ta Iran. Ministan harkokin wajen Saudiya Ibrahim Abdulaziz Assaf ya ce maimakon Iran ta mai da hankali wurin gina ƙasa da al'ummarta da kuɗaɗen shigarta na harkar mai, ɗaukar nauyin ta'addanci take yi da ka iya zama barazana ga ƙasashe na kusa da na nesa. Ministan ya tabbatar da cewa Saudiya za ta yi aiki da tsare-tsaren da aka yi ittifaki a kansu na adadin mai da za a riƙa fitarwa domin cike geɓin rashin samun man ƙasar Iran wanda zai haifa a kasuwannin duniya. Kamar yadda aka yi kira ga sauran ƙasashe mambobi na ƙungiyar masu arzikin man fetur su ma su yi aiki da dokoki da kuma tsare-tsaren sau da ƙafa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ikirarin samarwa da 'yan ƙasar miliyan 12 ayyukan yi, ko dai na kai tsaye ko kuma ta hanyar tallafi, tun farkon hawanta mulki zuwa yanzu. Ɓangarorin da gwamnatin ta ambata sun ƙunshi harkar noma, tsarin N-Power, harkar dafa abinci ga 'yan makaranta, TraderMoni wato tallafin ƙananan 'yan kasuwa. Sai dai masu sharhi na gani babu yadda za a yi tallafi ya zama samar da aikin yi saboda abu ne mara ɗorewa. Hakanan baya bayan nan ƙididdigar da aka gudanar ta nuna cewa yawan marasa aikin yi ya ƙaru da kaso 23 cikin 100 a Najeriya. Wannan na sanya alamar tambaya ga ikirarin da gwamnatin tarayya ta yi. Ƙasar Amurka ta yi barazanar ƙaƙabawa manyan ƙasashe da ke gaba wurin sayan mai daga ƙasar Iran takunkumi daga ƙarshen watan Mayu, matuƙar ba su ƙauracewa Iran ɗin ba. Ƙasashen sun haɗa da China, Japan, Koriya ta Kudu, India da kuma Turkiya. Ƙasar Amurka ta ce ya zama dole a gurgunta harkokin kuɗi da na tattalin arzikin Iran saboda shirinta na nukiliya da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci. Tuna dai ƙasashen da barazanar ta shafa suka yi Allah wadai da yunƙurin na ƙasar Amurka. Takunkumi da Amurka ta saka wa Iran dai ya yi mummunan lahani ga tattalin arzikinta, ya haifar da hauhawar farashi, ya kuma kori masu zuba jari daga ƙasar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta jaddada matsayinta na cewa ta yi wa ƙungiyar Boko Haram mummunar illa. Ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad ne ya bayyana haka a tattaunawa da yi da gidan talabijin na TVC a wani shiri mai taken This Morning wanda ya gudana ranar Litinin ƙarƙashin kulawar kamfanin dillancin labarai na Najeriya. Ministan ya ce duk mai kokwanton bayaninsa ya tuna yadda lamarin Boko Haram yake kafin zuwan wannan gwamnati, ta yadda tsigerun ke kai komo a fili cikin jama'a kuma babu wanda zai iya tunkara su. Sun ƙwace yankunan jihar Borno da dama, barazanarsu ta tsallaka har zuwa wasu sassan Najeriya kamar su birnin tarayyar Abuja. Rundunar sojan Najeriya Bataliya ta 72 da ke Makurdi a jihar Benue ta samu nasarar murƙushe wani yunkurin tashin mummunan rikici tsakanin kabilar Tibi a ɓangare ɗaya da kuma kabilun Shitile a ɗaya ɓangaren, wanda ya kusa faruwa da sanyin safiyar jiya Litinin. Rundunar sojojin ta samu bayanan sirri ne inda aka ce 'yan bindiga da kabilar Shitile na yunkurin kai hari garin Katsina Ala, lamarin da ya sa dakarun suka datse hanyar da ake zaton 'yan bindiga za su biyo, abin da ya kai ga arangama tsakanin sojoji da 'yan tawayen. Sojojin sun samu nasarar kora maharan tare da kashe biyar daga cikinsu da kuma kwato tarin makamai da ababen hawa. Wannan labari ya samu tabbacin daraktan yada labaru na rundunar sojan Najeriya Kanar Sagir Musa. Rundunar sojin Najeriya da ke kai hari da aka yi wa lakabi da harbin kunama a yankunan jihar Zamfara da ke fama da rikicin 'yan bindiga sun ce sun kama dagatan ƙauyukan Doka da Mutu da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gusau bisa zargin aiki tare da 'yan bindiga ta hanyar ba su bayanan sirri. Hakanan rundunar ta ce ta kama wasu mutane 18 bisa makamancin wannan laifi na dagatan. Kazalika rundunar ta ce ta yi artabu da wasu 'yan bindiga na tsawon awa 2 a ƙauyukan Doka da Mutu, inda daga ƙarshe 'yan bindiga suka tsere da raunuka. Ministan tsaro na Najeriya Mansur Dan Ali a kwanakin baya da suka shuɗe ya yi zargin akwai masu riƙe da sarautun gargajiya da ke da alaƙa da 'yan bindigar ta jihar Zamfara.